A farko farkon da wasu ce muku suke yi, ai Ƙur'ani shine littafin da ke gaba da komai da kowa. Cewa sai Ƙur'ani shine marja'i na farko a wurin shari'a. Ana nan, ana nan, sai suka dawo suna ce maku lallai hadisi shi ke fassara Ƙur'ani. Saboda haka babu ta da za a yi ka iya ɗauka Ƙur'ani ka karanta ka fahimta, a'a, sai ka bi ta hannun hadisi. Ana nan, ana nan, tafiya tana ƙara gaba, sai suka dawo suka canza wannan karatun, ko kuma suka yi ƙari akan shi cewa ai da ƙur'anin da hadisai dukansu wahayi ne. Kaga an samu promotion kenan. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, sai suke cewa ai idan an ce hadisi ruwaya ne, to wai shi ma ƙur'anin ruwaya ne, kuma wai ta hanyar da hadisan suka biyo, wai kuma ta hanyar shi ma nan ƙur'ani ya biyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda wayannan mutane za su faɗa ƙarshe shine za su ce muku muna da hadisi, ba ruwanmu da Alƙur'ani. Ku kalli yadda abin ya taho ai. Wato farko sun ce Ƙur'ani shine kaɗai littafi, shine littafi sama da kowa, shine marja'i na farko. Sannan suka dawo suka canza, suka ce ai hadisi shine ke fassara Ƙur'ani. Ƙur'ani ba zai iya yin magana a fahimci abin da yake nufi ba sai an koma ta hadisi. Ana nan, ana nan, sai suka ce muku to ai shi su ma wa'annan hadisan na Bukhari da Muslim su ma wahayi ne, kamar yadda Allah ya wahayin Qur'ani, ya aiko mala'ika Jibrilu ya saukar da wannan wahayin zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wai haka Allah ya aiko mala'ika Jibrilu, ko abin nan, ko shi in ne ko dai ba shi ba ne aka aiko ba, amma dai su ma dai hadisan sun ce wahayi akai. Irin yadda aka yi Qur'ani wahayi, haka aka yi wahayin wannan hadisan. To amma ba mu san wani ma mala'ikan ma aka ba mu shi na hadisan ya kawo ba. Shi dai na Alqur'ani mun san shi, kuma Allah ya riga da ya faɗa mana. Kuma mu san daren da aka aiko shi wancan da ɓangaren hadisan ba, amma na Qur'ani mun san daren, Allah riga da ya faɗa mana. So ana nan, ana nan, bayan suna akan wannan karatun, sai kuma suka samu promotion, suka da suna cewa to ai idan har hadisi ruwaya ne, to shi ma Qur'anin ruwaya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda wayannan al'umma za su je ƙarshe akan shi nan gaba, ko da ke ma an zo wurin, za ka karanta mutum Ƙur'ani ya ce a'a, shi yana da hadisi, hadisi ya ishe shi. Wannan shine ƙarshen inda masu ƙaryar suna, ƙungiyar maƙiya manzan Allah, waɗanda ba su ganin mutuncin manzan Allah, maƙiya masu faɗa da Alƙur'ani. Wannan shine ƙarshen abin da suka yi mana. A karanta Ƙur'ani su ce a'a, ai ga hadisi ya zo. Yanzu ma suna aiki da wasu mafi yawancin hadisan wanda sun ce sun share Alƙur'ani. Bari baka misali idan baka sani ba. Hukuncin namijin da ko macen da ta yi zina da aure, ko namijin da ya zina da aure, cikin Ƙur'ani bulala, bulala ce, bulala 100. Amma hadisin su ya zo ya ce a kashe, a jifi. Ga magana Ƙur'ani cewa ai bulala, ga magana hadisi ya ce a kashe. Yau nan an waye gari sun aje hukuncin Ƙur'anin, sun koma suna hukunci da hadisi. Ka kenan an zo wurin da za a ce musu ga Ƙur'ani, su ce a'a, muna da hadisi. Ku fahimci makircin wa'annan mutanen, ku fahimci yadda suka zo da wani salo domin su zo su ɓata addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bari akan littafin Qur'ani da sunan hadisin shi, kuma ƙarya suke mashi. Misali na biyu, laifin yin ridda a cikin Alƙur'ani, Allah kawai cewa a kyala mutum, laifin Allah ya yi mawa, kuma Allah shi zai hukunta shi. Amma cikin hadisansu sai suka ce a kashe. Yau nan an samu wanda ya ridda, in za su yi mai hukunci kashe shi za su yi. Ka kenan sun saki hukuncin Qur'ani, sun koma suna aiki da hadisi. To kaga waccan magana ta farko ta tabbata cewa za a zo zamanin da za a ce masu ga Qur'ani, su ce a'a, muna da hadisi. Allah kyauta kuma Allah tsari. Kuma a haka, saboda tsabagen sharri irin nau'in na mutanen, wai mu da muka ce mun yi imani da littafin da annabin ya kawo, amma suke zargin mu cewa wai muna ƙaryata hadisin manzon Allah, wai ba mu yarda da hadisin manzon Allah, wai muna ƙaryata annabi. Duk duniya, duk duniya ba a taɓa yin mutanen da suka ƙaryata annabi, suka ƙaryata magana annabi ba irin Bukhari da Muslim ba. Wallahi ba a taɓa yi ba. Annabi dai a ce ga magana annabi su ce ƙarya ne, ba su yadda ba. To wallahi Bukhari ne da Muslim su ne farko. Barin baka misali.
A littattafan nasu sun ce Bukhari ya tattara hadisai jimilla kusan hadisai guda 600,000. Ka riƙe wannan kalmar, guda 600,000 a cikin miliyan 400,000 ne ke babu. Bukhari ya ci gaba da zubarwa, yana cewa bai yadda ba, wannan ƙarya ne, wannan sharri ne, wannan bai yadda ba, wannan bai yadda ba, har sai da Bukhari ya rage saura hadisi 2,600 da wasu 'yan kai. Dan Allah ku lissafa man, cikin hadisi 600,000 an zubar da, an rage hadisi kaɗai 2,600, domin duka littafin nashi hadisi 7,000 ne da wasu 'yan kai, shine da maimaici, amma tsuran hadisin wanda ba maimaici hadisi guda 2,600. To kai man lissafi, a cikin 600,000 an zubar da hadisai sun dawo hadisi 2,600. In ka ɗauki wannan lissafin by percentage, Bukhari sai da ya zubar da sama da hadisi kashi 99.9 da rabi kuma kaɗai ya bar abin da bai kai. In ka ɗauko kashi 1 cikin 100, kashi ɗayan ka ƙara raba shi biyu, to abin da Bukhari ya bari akan abin da yadda Annabi ya faɗa bai kai wannan lambar ba. To duk duniya akwai wanda ya ƙaryata manzon Allah irin wannan, irin Bukhari? Hadisi cikin 600,000 ka ce 2,000 ne kaɗai gaskiya, sama da kaso 99.9 ka ce ƙarya ne. Sannan kuma in ana kuma lissafa wanda suka ƙaryata Annabi, ba za a sanya ka a ciki ba. Sa'an nan sai almajirin shi Bukhari. Kuma ku tuna, Bukhari nan fa ya fa fara rubutun hadisin nan ne shekara 200 bayan wafatin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shekaru 200 da farawan. Kuma sai ɗauki akalla shekara 16 zuwa 17 yana yi kafin ya kammala. To ɗauki misalin Muslim. Kusan da ana cewa Bukhari da Muslim ko? To kalli Muslim. Muslim ya fara rubuta hadisi bayan wafatin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da shekara 250. Bai taba ganin wanda ya ga wanda ya ga Annabi ba, bai taba ganin sahabi ba, bai taba ganin tabi'i ba, bai taba ganin tabi'i tabi'i ne ba. Amma ya zo shi ma ya zo tattara hadisi guda 300,000. A cikin 300,000 nan Bukhari, Muslim ya cewa wannan ƙarya ne, wannan sharri ne, wannan bai yadda bai take ya halba ya holas, sai da ya rage sauran hadisi 12,000. Sai da rage sauran hadisi guda 12,000. Duk sauran wa'annan 200,000 nan da kusan 80 duk ya zubar da su, ya ce bai yadda ba. In ka ɗauka by percentage, Muslim sai da ya zubar da hadisi sama da kashi 96 a cikin 100. Tattara hadisan shi baki ɗaya da yi, in ka dunkula suka raba su gida 100, sai da ya zubar da kaso 96 cikin 100, ya bar kashi 4 wanda ya da cewa wannan shine gaskiya. Kuma yanzu saboda tsabagen rashin kunya, in ana neman wanda ya karyata magana Annabi ya ce bai yadda ba, kuma ka ce kuma banda Muslim a ciki. Don haka yadda suke mutane ba mala'iku ba ne, ba annaba ba ne ba, Allah bai taɓa ambata sunan cikin Qur'ani ya ba da shaida ta kirki a kansu ba. Mu ma haka muke a yau. Allah bai ambaci sunan mu ba, Allah bai ce mu na kirki ba ne ba ko mu na banza ba ne ba, illa iyaka dai alakan mu tana wurin mahalicin mu Allah, amma ba su fi mu komai ba. Saboda haka yadda suka iya kallon hadisin da bai masu ba akan binciken su suka ce wayannan hadisan ba su yadda ba, mu ma haka muka ce sauran wayanda suka rage din muka ce ba mu yadda cewa na Annabi ba ne ba. Ba mun ce Annabi bai da hadisi ba, a wayannan da suke rubuta wannan suke cewa iyayen shi yan wuta ne, ana samun shi yana fitsari a tsaye, ya mutu ana bin shi bashi, ya aure na Aisha tana shekara 6, ya kwanta ita tana shekara 9, gidan shi ana kwana nawa ba a ci abinci ba. Muka ce ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Duk hadisin da ya ci mutuncin Annabi ko ya rage ma Annabi matsayi, wallahi mun ce ƙarya ne, kowa ya rawaito shi, ba Bukari ba, ko uban Bukari ne ya rawaito shi. Magana gaskiya kenan, domin mutuncin Annabi ya fi mana mutuncin uban kowa. Ku ji wannan da kyau, mutuncin Annabi ya fi mana mutuncin uban kowa. Za mu iya jure cin mutuncin kawunan mu, amma ba za mu iya jure a ci mutuncin Annabi ba.